Wasu daga cikin kanin labaran duniya. Rundunar 'yan sandar jihar Edo a Najeriya ta ce sun kama wani gungun mutane masu safarar ƙwayoyi yayin da ake ci gaba da shirye-shiryen gudanar da zaɓe a jihar. Jami'an tsaron jamhuriyar Nijar su yi nasarar kama babura sama da 500 waɗanda aka yi gurin kai wa 'yan ta'adda da nufin tada tarzoma a ƙasar. Firaministan Senegal ya zargi Firaministan Isra'ila da amfani da yaƙin Gaza domin cimma muradunsa na siyasa. Yau al'ummar Jamus ke fita kada ƙuri'unsu a zaɓen jihohi. Ta yanzu ga labarin yadda suke. Rundunar 'yan sandar jihar Edo ta ce jami'anta sun kama wasu da ake zargi masu safarar bindigogi ne. Kakakin rundunar DSP Tijjani Momo ya bayyana hakan, inda ya ce mataimakin babban sufeton 'yan sanda mai kula da shiyar Edo da Delta, Mr. Arunguwa, ya ba da umarnin yin binciken. Ya ce sun gano miyagun makaman ne a hannunsu yayin da zaɓen gwamnan jihar ke karatowa. A ranar Juma'a ne 'yan sandan suka kai samame ƙarƙashin jagoranci SP Muhammad Usman maɓoyar waɗanda ake zargin bayan samun bayanan sirri a garin Ile da a ƙaramar hukumar Esan ta Yamma. A yayin samayan sun kuma nasarar kama mutum biyu da ake zargin 'yan bindiga ne. Kazalika jami'an sun kwato bindigogi kira guda 30 da kuma wani akwati da ke ɗauke da na'urori da ake amfani da su wajen kera makamai. Binciken farko da aka yi kan lamarin ya nuna cewa waɗanda ake zargin suna sayarwa da 'yan ta'adda da bindigogin ne. To tsohon gwamnan Jigawa Sule Lamido ya ce tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai so Bola Ahmad Tinubu ya gaje shi kan kujerar mulki ba. Lamido ya bayyana hakan ne a wata hira da ya yi da gidan talabijin na Channel, inda ya ƙara da cewa hankalin Buhari ya fi karkata ne zuwa ga tsohon shugaban majalisar dattawan ƙasar Ahmad Lawal. Tsohon gwamnan ya ce mutumin da bai taɓa yarda da mataimakinsa ba Yemi Osinbajo, ta yaya zai soma Bola Ahmad Tinubu irin wannan mukamin? To a jamhuriyar Nijar jami'an tsaron ƙasar su yi nasarar cafke babura kimanin 600 da wasu suka yi yunkurin kai wa 'yan ta'adda masu son tada zaune tsaye a yankin Sahel. Jami'an tsaron kwastam waɗanda ke gudanar da ayyukansu a birnin Yamai ne suka kama waɗannan baburan waɗanda aka yi jigilarsu cikin manyan motocin dakon kaya. Da yake jinjina wa jami'an tsaron ƙasar yayin wata ziyara aiki da kai ofishin 'yan sandan birnin Yamai, ministan cikin gidan ƙasar Janar Muhammad Tumba ya ce waɗanda ke da hannu a cikin wannan lamarin na kai wa 'yan ta'adda babura sama da 500 suna da aniyar jefa ƙasar ne a cikin halin rashin tsaro. Tumba ya yaba wa jami'an tsaron kan wannan hoɓɓasa. To kuna sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Cacar baka ta sake barkewa tsakanin Mali da makwabciyarta Algeria a taron Majalisar Ɗinkin Duniya kan batun samar da makamai ga Ukraine a yaƙin da take gwabza da Rasha, inda ƙasar Mali ta zargi Algeria da yaɗa farfagandar ta'addanci. Jakadan ƙasar Mali a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kakkausar suka kan Algeria bayan da jakadan ƙasar a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ya zargi wani jirgi mara matuƙi na ƙasar Mali da kashe fararen hula aƙalla 20 a arewacin ƙasar. Sai dai da yake mai da martani kan kalaman takwaransa na Algeria, jakadan ƙasar Mali ya ce harin an kai shi ne kan 'yan ta'adda da ke gudanar da aikace-aikacensu a arewacin Mali. Jakadan ya kuma buƙaci Algeria ta nuna halin iyoci da tattako a game da al'ummar Mali. To Firaministan Senegal Usman Sonko ya zargi takwaransa na Isra'ila Benjamin Netanyahu da amfani da yaƙin Gaza domin cimma burinsa na siyasa. Sonko ya ce akwai hanyar kawo ƙarshen wannan zubar da jinin da kisan gilla babu gaira babu dalili wanda wasu ƙasashen yammacin duniya ke goyon baya kai da fata. Sonko ya jaddada goyon bayan ƙasarsa na samun ƙasashe biyu masu cikakken inci, in ji shi. Isra'ila da Senegal suna da daɗaɗɗiyar alaƙa saboda Tel Aviv ce ƙasar farko da ta goyi bayan incin gashin kan Senegal a shekara ta 1960. Mataimakiyar babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Amina Muhammad ta yi maraba da tallafin kayan abinci da aka kai Sudan, duk da take cewa ba zai wadatar ba. A yayin ziyarar da ta kai kan iyakar Chad don ganawa da idan don gani da idanta yadda ayarin motocin kayan agajin suka shiga cikin ƙasar a ranar Juma'a. Amina Muhammad ta ce akwai buƙatar kawo ƙarshen yaƙin da aka kwashe tsawon lokaci ana yi a Sudan. Inda ba a manta ba, a lokacin tattaunawar warware wannan rikicin da aka yi a Geneva, ɓangarorin da ke gwabza rikicin sun fara cimma musaya, duk da bai samu amincewar Kowane ɓangare ba. To yau Lahadi ne 1 ga watan Satumba al'ummar Jamus ke fita kada ƙuri'unsu a zaɓen jihohi. Akwai kyakkyawan zaton cewar masu tsatsauran ra'ayi za su galaba a zaɓen, wanda kan iya buɗe ƙofa ga sabon rikicin siyasa ta yadda dole sai an yi gwamnatin gambiza. Rahotanni sun ce da wuya haɗakar jam'iyyu da Olaf Scholz ke wakilta su iya barkata wani abu a zaɓen. Yayin da Jamusa ke ci da fita kada ƙuri'unsu, fargaba ta sake mamaye zukata.